A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu albarka, barkanmu da warhaka. Mun dawo don ci gaban karatunmu na littafin Ahkamus Siyam, wato fi shahr Ramadan. Idan ba a manta ba, darasin da muka tsaya na ƙarshen darasinmu na ƙarshe, mun tsaya inda Malik ke cewa walis siyami fada'ilun kathiratun, lallai azumi na da falaloli masu yawa da darajoji, yastafidu biha sa'imu, wanda mai azumi zai fa'idanta da su fi hayatihi, a rayuwarsa ta nan duniya, wa ba'da mamatihi, da kuma ainihin rayuwarsa bayan ya mutu. Malam kaɗan daga ciki sai ya ce min haga kaɗan daga ciki, daga cikin fa'idoji da amfani da ainihin azumi yake yi wa mai yin sa. Na farko malam ya ce annahu tariqun ila al-imani wat taqwa, wato shi azumi wata hanyar ce da take ƙara wa mutum imani da tsoron Allah. Malamai suka ce azumi na ƙara imani ne ta yadda mutum yana jin yunwa, yana jin ƙishirwa, yana neman biyan buƙatarsa ga iyalinsa, ma'ana ga shi a cikin ɗaki daga shi sai Allah, ga abinci, idan ya ce goge bakinsa babu wanda ya sani bare ya tambaye shi don me yasa, amma sakamakon tsoron Allah nan zai haƙura da wannan abincin, ya haƙura da yunwar cikinsa har izuwa lokacin da wannan abincin ya halatta a gare shi, wato lokacin faɗuwar rana. Haka nan mutum zai iya haɗa baki da matarsa su biya buƙatarsu ba tare da kowa ya sani ba, amma saboda tsoron Allah sai a haƙura a ƙyale. Wannan shi ke nuna lallai imani yana ƙara mutum imani, a azumi na ƙara mutum imani da kuma tsoron Allah. Wannan na farko kenan a taƙaicen taƙaitawa. Na biyu, annahu hisnun yahbisu nafsa an shahawat. Lallai shi azumi wata garkuwa ne da yake katange rai daga kwaɗayi. Kamar misalin da na bayar, mutum yana son ya kusanci iyalinsa, tana iya ƙila ta yi kwalliya ko ba ta azumi sakamakon abubuwa nasu irin na mata na wata. Da wannan azumin zai zama ya kau da kai daga wannan kwaɗayin nasa na ransa, na wannan buƙatar tasa zuwa ga iyalinsa. Saboda azumi da tsoron Allah sai ya kawar da kanshi da hankalinsa akan wannan buƙata tashi. Abu na gaba shine annahu junnatun yastajinnu biha al-abdu min an-nar yawm al-qiyamah. Cewa shi azumi garkuwa ne da mutum yake kare kansa daga ainihin shiga wuta ranar tashin alƙiyama. Malam ya ci gaba da cewa daga cikin falalar da azumi yake da shi shine annahu kaffaratun min adh-dhunubi wal khataaya. Lallai shi azumi yana kankare zunubai da kuma kurakurai. Wato yayin da mutum yake yin azumi, in dai har yana yin azumi mai kyau ingantacce yanda shari'a ta ainihin wajabta masa, to lallai wannan azumi din yana sa a kankare masa zunubansa, kurakuransa ma yana sa a kankare mashi su. Wanda za mu zo mu ji bayanan ba da jimawa ba da izinin Allah a gaba. Abu na gaba shine annahu shafi'un li ahlihi yawmal qiyama. Wato shi azumi yana mai ceton masu yin sa ranar tashin alƙiyama. Duk mutumin da ke yin azumi, wato in dai yana yin azumi ingantacce yanda shari'a ta ainihin kallafa masa, to wannan azumi yana zuwa ya cece shi ranar tashin alƙiyama, ya ainihin ɗauke shi daga cikin halin da yake ciki zuwa ga ainihin sa'ada da kuma ainihin kwanciyar hankali ranar dandalin ƙiyama. Abu na gaba shine anna li ahlihi baban fil jannati yuqalu lahu ar-rayyan. Lalle masu yin azumi suna da wata ƙofa a aljanna da ake kira da suna ar-rayyan, wanda wannan ƙofa babu mai shiga cikinta, wato babu mai shiga aljanna ta cikin wannan ƙofa sai masu yin azumi. Masu yin azumi su ne Allah yake ba daraja da matsayi da ɗaukaka da za su shiga aljanna ta wannan ƙofa. Da haka wanda duk aka ga ya shiga aljanna ta wannan ƙofa, to wato mutum ne mai yin azumi kenan. Abu na gaba, anna khulufa famir sa'imi, lallai bashi na bakin mai yin azumi. Domin duk mutumin da yake yin azumi saboda ɗaukan lokaci bai ci abinci ba, bai sha ruwa ba, to bakin shi zaka ji yana tashi yana yin bashi bashi. To wannan bashi bashin da bakin mai azumi yake yi, atyabu inda Allah yawmal qiyamati min rihil miski. Wato a wajen Allah ran tashin alkiyama wannan bashin ya fi turaren almiski ƙanshi. Eh, wannan bashin bakin nasa to a wajen Allah ran tashin alkiyama zai zama ya fi turaren almiski ƙanshi da daraja da matsayi a wajen Allah Maɗaukakin sarki sakamakon wannan azumi da yake yi. Abu na gaba kuma, anna lis-sa'imi farhataini, lallai mai azumi yana da ainihin wato farin ciki guda biyu. Farhatun inda fitrihi, farin ciki na farko shine yayin da ainihin wato yayi buɗe baki. A duk lokacin da mai azumi ya buɗe baki zai ji wata ni'ima, wani daɗi, Wani farin ciki ya lulluɓe shi. Wa farhatun inda liqa'i rabbih, sannan farin ciki na biyu kuma wanda shine babba, shine zai yi farin ciki, zai ji daɗi yayin da ya haɗu da ubangijinsa, domin zai ga sakamakon azumin da yake yi a duniya, zai ga daraja da matsayi da ƙima a gare shi sakamakon wannan azumin da ya kasance na yi a ainihin duniya. To wannan farin ciki shine babban farin ciki a gare shi ran da zai haɗu da ubangijinsa. Abu na gaba shine anna sa'ima yuwaffa ajruhu yawmal qiyamati bighairi hisab. Lallai mai azumi ana cika masa ladansa ranar alkiyama ba tare da lissafi ba. Za a ringa kamfatowa, ana ɗibowa, ana jijjigowa ba tare da ainihin dubawa ba, ba tare da lissafi ba, sakamakon azumin da ya kasance yana yi. Wato wannan kaɗan kenan daga cikin falalolin azumi da matsayinsa da kuma ainihin karamarsa, kaɗan kenan daga ciki. Malam ya ɗan gutsuro mana ya kawo mana a taƙaicen taƙaitawa a wannan ainihin littafi nashi mai albarka. Don haka azumi na da falaloli masu tarin yawa wanda lokaci ba zai ishe mu mu yi bayanin su cikakku a ainihin wato wannan bagire ba. Don haka kar mu manta da cewa wa'annan falalolin da muka faɗi gaba ɗaya na azumi ba fa ana samun su ba ne kaɗai don ka kame bakinka daga lokacin alfijir zuwa faɗuwar rana. Kamar yadda ne mana bayani a ainihin darasin farko, wajibi ne mutum ya zama ya kame bakinsa da faɗin maganganun da za su rinƙa rage wa wannan azumi nashi daraja, wannan falalolin na azumi su rinƙa rage mishi su. Haka nan kuma wajibi ne mutum ya kame gabansa, wato ya tsare gabansa daga aikata wasu abubuwa da za su rage ma azumin nashi daraja, mai yiwuwa ma ya zama ya rasa azuminsa sakamakon wasu abubuwa da yake aikatawa da gabansa, ko kuma sakamakon wasu abubuwa da yake faɗi da ainihin harshensa. Don haka yana da matuƙar muhimmanci mu fahimta cewa azumi ba kame baki ba ne daga ci ko sha kaɗai. A'a, abu ne wanda yake kana neman kusantar Allah da ibadarka. To yana da matuƙar muhimmanci a ce ka kame duk wani abu da kasancewa zai iya kawo wa wannan azumi naka cikas ko tasgaro, sai ka aje shi a gefe. Wanda idan Allah ya taimaka ta hanyar gyara halinka a lokacin azumi, ta hanyar kiyaye wasu abubuwa da kasance kana yi a lokacin azumi, Allah ya taimake ka, kuma ana fatan ya zama ka ɗaure a haka ko da bayan azumin. Allah ya ba mu dacewa. Da muka faɗa daidai muna neman ladansa a wajen Allah. Kuskure kuma ainihin tuntuɓar harshe ne, Allah kuma ya ainihin gafarta mana shi. Ɗan uwanku a musulunci Muhammad Idris Kumbash yake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗu da ku a ainihin darasi na gaba.